Kamantawa sun tsare. Aka samu zaman lafiya. To kuma wannan mutane da ake magana, ita gwamnatin bingiwa ce har gobe. Mutane tsiraru ne, dukkansu sun kai 1000, ba su kai 1000 ba, su kai 500 ba.
Su kai ba.
Amma jawo su, in aka ce wannan shugaba ne, sai a jawo ka. Yaranka ku nawa ne? Ku kaza ne. Gwamnati taimake su a matsayin kamar ina shugaba, a taimake ni, yara na mutum kaza ne. A je a buɗe musu sana'o'i. Kai a matsayin ka uga, kamar da kake leading su, haka zaka leading kan kasuwai. Duk shugabannin su leading. In an samu matsala, To sai ai kuka da kai.
Kai za a kwada.
In mutum bai bari ba, ya koma wancan halin da yake. Gwamnati ikon Allah ce, ba bugu ba zagi. A ɗauke kan ma aje gidan yaron nan. In aje gidan yaron nan Katsina, ai Kamar gidanku ne kake.
An dinga kai ma ziyara.
A kai ka wata jiha, sai aje ka. In na gama mulki, a sake ka, shikenan. Ai an Sai za ka je ka dawo, ko ka ogan ka ki bari, ka bauɗe ka koma, sai a ɗauke ka.
An yi maganin matsalar.
Sai za ka dawo, su sauran wa'annan mutanen sun koma hanya. Duk wanda zo ba wanda zai raɓe ka, ka tashi cutar babu. To har gobe gwamnati ta taimaka. Sannan wannan kaman, gaskiya har ga Allah, a ƙara dibawa. Wanda ke shan wahala wallahi daban, wanda ake kamawa daban.
Kenan in na fahimce ka, su waɗanda suke laifin kusan kamar abin bai hisha su ba kamar yadda yake shafan wanda ba su da ruwa da abin kenan.
Ya shahi wa'ansu. Wa'ansu kuma sun tsallake. In za ka auna rabi da kwatar su, duk sun tsallake.
Ba su yadda kaman ya ritsa da su ba.
Yau, malam, kai mai laifi ne, ka yadda a iske ka? Tunda ƙurar da ka laɓe sai an ganka. Duk sun tsallake, ba ga suna bidiyo ba, suna neman tuba ga gwamna ba. To wannan kama ma irin shi kamata in za a yi na in secret, a tsinci mutane waɗanda su masu ciwon abin a cikin unguwa. Ina makwacin wane yake, ina yake, ina suke zama, na lokacin a tattare.
Da daddare a je a dakume shi.
Ya ɗauke ka ai wuf, an dunkule ka. To gwamnati ikon Allah ji, daga nan ta ga zama ta kai ka Kwara, ba a san inda kake ba.
Mutum ya zai ta zama can, ba magana visiting.
A yawa, wani biticin ba in kaga wanda kake sannan baka zaune abin ganin ba, ba ganin kowa. Kai sai za ka dawo ko shekara 2 ka dawo, sai ka gyara rayuwarka. To tun ana nema ba a san inda kake ba, ba a san inda kana can. Gwamnati da mai iko Allah ce, ga abincin ta aji.
Ai ta ba su suna ci.
ci da ka. Ga kuma makwanci. To wannan abu muna ƙara ba da shawara a ƙara diddibawa. Ko an watsa abin ko an lafa, dawowa za a yi. Amma dai gwamnati diba ta taimake su, kamar yadda gwamnan nan domin Allah yanayi magana Allah sai dai ki da hasada yanayi, saboda akwai wanda ma yanzu ana koya masu karatu, walda ce, kanikanci ne, abin gani.
Ana koya masa sana'o'in hannu.
Ga sana'o'in hannu ana yin su. Mun ji daɗi da mutanenmu. To wa'annan tsakani ga Allah, inda za a kirhitin ɗin wa'annan mutane, tsinto su a taimake su ma, za a ji daɗi. Amma abin in za a yi shi, a yi dan Allah. A nemi ahalin abin, su su nemo wa'annan mutanen Yawwa, su nemi su nemi ka a zo a ta sake-sake, ga masu laifi daban, ga wanda ake sa a taimaka daban.
Kada a yi da wata manufa. Wanda suka san yaran da ke aikata laifin.
An san kai shugaba ne, yaranka da Allah mutum nawa ne, kaza ne, a ɗauke su.
Kenan na fahimci ka, ka a sa siyasa cikin abin, a yi abin keke da keke.
A yi shi keke da keke, a ba masu ahalin abin su yi abin, su ma a taimake su. Ni ban san abin gaskiya, na gode ma Allah. Ni na gode ma Allah, Allah ya mari asiri gaba da baya. Ni ban ma san in shiga cikin layin wa'annan mutanen, saboda ni hidimar unguwata ma kaɗai ta ishe ni, ba ma sai na shiga wannan layin ba. Kuma abin da Allah ban, na gode, na sama da gwamnatin nan, na sama kan kasuwata, na gode ma Allah.
Mai unguwa, kafin mu rufe shirin nan, me za ka ƙara cewa game da wanda ya ɗora wannan bidiyo naka? Wanda ya ɗora wannan bidiyo kuma ya tag, ya sa hotonka a jiki.
Wanda ya ɗora wannan bidiyo, na farko dai abin da zan ce, Allah ya isa.
Ba ka yahe mai?
Gaskiya ba ni yahiya. Yanda ban ƙaunar ɓarawo, haka ban ƙaunar shi. Allah ka jefa mai bala'in da bai iya tarbe shi. Saboda ban cika wani halin ka te ka nemi asali na da tsatsana. Duk hukumar da ke Najeriya nan Katsina dai ta sani ni ba ɓarawo bane ba. Kuma ko kuɗin ka duk arzikin ka baka ban kuɗi in sari wani.
Kuma lokacin da kuka yi, in ma faɗa ne kila yake tunani, sanda aka yi harkar faɗan, wannan faɗa ne buɗaɗɗe, faɗa ne na tsakanin ɓangaren ƙafa da ƙafa, wannan kuma faɗa kowa san shi, gwamnatin ƙasa ma ta san shi.
Yau Duk cire magana Ɓangaren faɗa da faɗa, sadda muka yi faɗa, ka tambayi ko ina ma ne muke faɗa. Azzalumai muke shiga masara, mu ba ruwanmu dan mu zo mu iske kanan mu sare ka, amma duk wanda ɓarawo ne sai mun wuce da shi. Ko ban taɓa kashe mutum ba, in kuma akwai in taɓa kashe mutum, ya zo ya ɗaga hannu ya ce gagawa ta.
Mai unguwa, za mu ɗan sabka kaɗan daga wannan magana, abin da ya shafi hawan sallah.
Tunda na san dai mutane suna nan, ni wasu sun bugo man waya, kai ma na san wasu sun bugo maka waya, wasu sun tambaye ni a comment section, ya magana hawan sallah na bana?